Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. To, yan uwa masu albarka, nan ita ce Jabalun Nur, wato wajen da ake ce masa Mahbatul Wahayi, wajen da wahayi ya fara saukawa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yau mun zo mu ziyara a cikin wannan safiya na watan Ramadan, wanda kuna kallo wato birnin garin Makka. Nan wai an fara hutu ne. Ana hawa wanda yana da matakala, suna cewa daga can banda wato hanya ne, wato a hakan an hauro an rage hanya. To wannan matakali da kuke gani, matakala matakala matakala, wato ya kai matakala guda ɗai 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 har matakala 800, matakala kusan 800. Haka kullum manzan Allah yake zuwa. O, 1045 dina ya ce 800. Daga nan ne kuma matakalan ya fara. To al'umma, kuna gani, kullum Sayyidina Rasul sallallahu yakan taso ya zo shi, ya zo har wannan wajen domin ya shiga halwa a lokacin kafin ma annabta, wanda lokacin ba gari ba ne. Nan yanzu mun fara, wai mun hau zango na farko kenan, wanda moto ma ba ta iya yiwuwa ta hau nan sai in ta kai moto. To wannan insha Allah yanzu za mu ci gaba da hawa. Ga nan sai da Abul Fati, ga Shek Munir, ga sai Mal Abbas. Ainihin tun da na kula na ce goma in fito a haka sai dai Nazifi.
To kafin rana ta hasko mu je.
Wanda wato tafiya ne akalla Shek Alfati an ce ya kai kilomita nawa ne? Mita nawa kuke cewa?
Matattakala 1000.
Eh.
Matattakala 1000.
Sheikh Munir, ya kake wuce mu? Nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake zuwa matakala 1040.
Lokacin da manzo Allah
Lokacin da Annabi yake hawa, wato shi sallallahu alaihi wasallama haka yake hawa, sallallahu alaihi wasallam, haka Annabi yake hawa nan. Annabi yana hawa nan ya tafi har manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duba garin Makka gaba ɗaya a ƙasan mu.
أول ما بدأ به رسول الله
Sallallahu alaihi wasallam.
Bismillah, bismillah, sayyidina.
الصادقة فكان لا يرى رؤيا إلا
Someone got sick here, bro. 100%.
Wato duk abin da za a gaya wa mutum ba zai gane ba har sai in ya hau ya ga irin wato matakala 1040. Haka Annabi Muhammad yake zuwa. Wanda insha Allah muna hawa, ga Shek Munir ya huta, ya fara hawa sama ya huta. Kaga matakalan Allah ba a hawa har sai an yi dabara, an yi hikima. Da yawa dai wanda suke hawa, da yawa wasu ba su zuwa da azumi. To, mu ma bari mu ɗan huta. Amma mu wani irin ragwaye ne.
Wata mace na wuce can, wallahi ta samu wuri ta tsaya, sai nishi take yi. Waccan tsohuwar.
Na tafaddal. Sai dai Nazifi.
Karwa kalla.
Ta'al, bismillah, ga Shek Munir.
Ba mu sai mun je kai.
Game da hawan nan, an ce matakala 800.
Ai matakala 1045 ne.
Na'am.
Daga farko zuwa aje matakala 1045. Godiyar da muke wa Allah da bai sa hawa dutsen nan farali ne daga cikin farillan zuwa Makka.
A'a.
A hajji kuwa.
To ai abin da mutanen ka suke ta rubutawa kenan kake musu raddi. Suna so su ce shi kar ka ba kanka wahala, shi dai bai cikin sha'airul haji.
Ya mu soye walan ma kadainan nusuka.
To ai su ma ba su fidda shi daga cikin Ba su fidda shi daga
Wala hajjatal hawa.
Sannu sai
cikin, sun dai fidda shi daga cikin sha'airul haji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba wanda aka ranka lawa ya ce shi sun sha.
Wannan yana ƙara tabbatar maka da cewa sha'anin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba wasa bace, lamari ne na gaskiya. Nan wani kwazazzabo ne wanda duk Annabi yakan keto tun daga wancan manyan duwatsu da kuke hangowa. Haka da kuna hango su daga nisan gaske. Insha Allah yan uwa, ku kasance tare da mu har mu je mu kai ziyara ma shi Sayyidina Rasulullahi, ma wannan wajen da yake zuwa yake yin halwa, wanda yanzu a nan wasu da suka hauro sun kai zango, ya kai zango 5, wanda mu kuma yanzu haka zango na biyu kenan muka dakata.
Insha Allahu. To alhamdulillah, duka dai Ga
birnin Makka. zango na biyu, ga Saidi Malam Nasir.
Wai ina muka zo zango na biyu? Mu ne kawai Muka tsaya.
Tafaddal. Wai.
Wannan Wannan guri dutse ne wanda
Yau an zo zangon ma.
Wayannan fa akwai wani muka riga.
yake mai tarihi.
Muka riga.
Ga mu nan mun zo da sanyin safiya don mu je mu halarci mahabadil wahayi, wato gun da wahayi ya fara sauka. Babu shakka ba za ka rubuta tarihin musulunci ba ba tare da ambaton wannan guri ba. Tarihin musulunci ai ba zai rubutu ba gaba ɗaya.
Tarihi ba zai cika ba.
Ai ba bidaya ba iqra bismi rabbikal ladhi khalaq.
Anan aka haife shi.
Yawwa, a nan Qur'ani ya fara sauka. Saboda haka Qur'ani shine musulunci gaba ɗaya. Yawwa, saboda haka nan ɗin nan aka fara saukar da Alqur'ani, inda ake ji ɗin nan cewa garu Hira'in, inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake zuwa ya halwa.
بغار حراء مفردا يتحنث.
Yawwa, bi ghari Hira'in qad atatu risalatun ba. Yawwa, to risalan nan a nan ta zo wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka ba yadda za ka rubuta tarihin musulunci wato Kamar nan.
Amma kuma na gane bai kamata in raina shi ba.
Da haka yanzu haka gashi lokacin da shugaba yake hawa wannan guri alaihi salatu wassalam,
Ai, mun yi rabi.
Bari nuna maka rabi.
wato babu wannan matattakalar.
Ko Alamar tana nan?
A haka ake hawa tsaunin nan, shugaba ya je ya zauna ya yi halwa.
Ba ta gano ba alama.
Yanzu ka gane?
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi
Kar mu tsaya sai mun je rabin.
To bismillah, mu jan ku.
To yanzu za mu ƙara
Bismillah, bismillah.
Kuma yan uwa, alhamdulillah. Afuwa Sheikh Abbas.
Na'am.
Abu ɗaya ne zan ce, yanda coverage ɗin yake hasko dutsen baya hasko haƙiƙanin girmansa.
Na'am. Ko kaɗan, ko kaɗan.
Baya hasko haƙiƙanin girmansa. Kawai dutse ne wanda sai in ka zo ka gani. Ni ba abin da nake cewa ina taka sai dai ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka haqqan abdullahi wa rasuluhu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar. La ilaha illallah. اللهم إنا آمنا بنبيك محمد صلى الله عليه وسلم ولم نره، يا رب فلا تحرمنا رؤيته، فلا تحرمنا رؤيته في دار الجنة وفي الدنيا يا ربنا يا رب العالمين. Al'umma, wannan yana ƙara tabbatar mana da imani cewa annabinmu sallallahu alaihi wasallam, nabiyul Islam sallallahu alaihi wasallam, cewa annabi ne daga Allah wanda wato haske ya zo ya riske shi a lokacin da yake cikin wannan kogo, kogon Hira alaihi salam, sallallahu alaihi wasallam. Wato hanyar ma mutum bai hango mutanen da suke kan hanya, wato hanya ne haka haccan jama'a ne yan uwa. Allahu akbar. Sai imani yake sa iya hawa wannan waje, musamman a irin wannan lokaci na azumi da da yawa ana son hutu saboda kiyayewan wahala na yanayin azumi. Amma da alhamdulillah, alhamdulillah. To alhamdulillah, ga yan uwa sun huta sun gaji. Limadha la tamurruna mururan walau murur al-kiram?
Tar tar.
نعم نعم، تفضل.
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
الحال؟
والله نعم الحال.
ما اسمك؟
محمد الناصر.
محمد ناصر، ما شاء الله.
وكيف أنتم؟ ما اسمكم؟
محمد.
من أي البلد؟
من بريطانيا.
بريطانيا.
نعم.
الحمد لله.
بريطانيا صومالي.
لا بأس، كما شاء إن شاء الله. كاي كأنك تعبان.
تعبان.
يبدو كأنك تعبان.
تعبان.
الله، وكيف صديقك؟
صديقي.
كأنه يستطيع أن يمر ولكن أنت منعته من المرور. إنه أمر خطير والله، لا تجلس مثل هذا. المكان مكان خطير والله. لا، إن شاء الله يدخر تاريخا إن شاء الله لهذه الزيارة الميمونة المباركة مع وفد كبير من أماكن شتى. To al'umma, kun ga yadda muke ta hawowa, ga sai yadda muka gaisa da yan uwa, sai na yi zooming na gano. To amma har yanzu mu zo rabi ba. Ga wajen da can muke hangowa wanda yake kusa da rabin tafiya. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wajaje ne wanda kafin mutum ya isa zai haɗu da wajajen hutu. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, Yakan zo nan. To nan mun iso can wajen da nake hasko muku. To yanzu ga wani waje can, wajen da ake ganin rumfan nan, to nan wajen shine kusan rabi. Kuma daga irin salon da muka ɗauka na wato ɗaukan wannan bidiyo shine da inda muka taho muna rage ɗauka sai mun ƙarasa wajen. In mun haska gun sai mun isa. Amma ku ga irin tsayin wajen. Wa alaikum salam. Wallah kai makan khatir. Subhanallah. Allahu akbar. To alhamdulillah, har yanzu dai ci gaba da ziyaran mu na yau. Gashi alhamdulillah mun zo Mahbatul Wahyi. Wannan Mahbatul Wahyi nan ga munan muna hawa wato Jabalun Nur tun da safe, gashi har rana ya fito, wanda tafiya ne dai mai dogon gaske. Yanzu izuwa yadda muke nan, ban san yaya zan yi in ce mana ga tsayin wajen ba. To amma dai insha Allah za mu ci gaba da hawa. Muna fatan Allah ba mu dama mu kai yanda ake so a je. To alhamdulillah, ga mu mun hau kwaloluwar wannan dutse, mun hau kwaloluwar wannan dutse. Ba abin da ya rage mana yanzu sai gangarawa mu je zuwa ga yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa wato yake zama a cikin kogon, wanda yanzu mun hau tsakiyar wannan dutse kenan. Alhamdulillah, za ku na hango gida yadda ka san kun hau cikin jirgi, sai da wannan tudun, wato wannan dutse Jabal Nur, wanda ake masa lakabi da dutsen haske, wanda dutse ne mai mugun tsayi. Wannan kuma kamar yadda muke jin tarihi, akwai Jabal Thawr wanda manzo Allah sallama ya hau, wannan ya fi wannan tsayi. To amma wannan Annabi sallama na shekara 40 a rayuwarsa manzo Allah yake haurowa har izuwa nan da kansa, wanda kun ga irin mashakkar da muka bi kafin mu iso nan. Nan ga wasu bayan Allah da kasan Maspo suna yaban Annabi sallama da yare mai daɗi, sallallahu alaihi wasallam. Idan muna gangarawa kuma kenan. Alhamdulillah.
عن كلهم رضوان الله، رضوان ربي عنكم يا أهل بدر منكم.
صلى الله عليه وسلم.
نرجو نجاة نكرم، كونوا لنا يا هدنا شريكنا الخير شوشا وذو الشمالين الخشا شماس خيداش يشا آمر شجاع عبد الله شمسي أبو كبشا فشا يزيد خلاد النشا يزيد خلاد النشا.
Ga sunan
شاهي أبو سبرا مشى عن كلهم رضوان الله صفوان
daga ƙasar Moscow. Muna ganin yadda suke rera Annabi Muhammad sallallahu alaihi sallallahu alaihi wasallam, wanda kai yabo akwai daɗi.
أبو سائب
To yanzu insha Allah za mu je mu shiga layi na gangarawa cikin wannan kogo mai albarka, Jabal Nur, wanda nan Annabi ke zuwa ya zauna, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Kun ga yadda ake layi da cunkoso. Ga nan za mu ƙarasa wajen insha Allah. Layi, duk wanda ya je kan yi nafila domin samun dacewa da mun taka yadda Annabi Muhammad ya taka. Allahu akbar, Allahu akbar. Wannan ya ishe mu falala, ya ishi mutum falala a ce yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taka ka taka. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Allahumma amin. Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. To ka taka yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taka wa ƙaramin dacewa ba ne, da kuma samun muwafaka da ƙarin imani, wanda insha Allah za mu ƙarasa zuwa ga rauda ɗin, a zuwa ga nan wato Mahallin haske ɗin gaba ɗaya, mahallin Nur ɗin kenan. Mun hau Jabalin Nur. Ga wasu daga cikin 'yan uwa sun isa kogon Hira, suna tattasowa. Allahu akbar. Wanda wa'innan duka ayoyi ne daga cikin ayoyi na Ubangiji, wanda sha'air ne daga cikin sha'air na Ubangiji. Wa man yu'azzim sha'air Allahi fa innaha min taqwal qulub. To, alhamdulillah, muna gangarawa, za mu isa ga wato yanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake zuwa ya zauna har wahayi daga Sayyidina Jibril ya zo masa kai tsaye. Kamar yadda kullum muka faɗa kuma za mu ƙara nanatawa, matakala 1040 da wani abu, wanda a nan Annabi sallam yake zuwa na shekaru 40 sallallahu alaihi wasallam, tare da wato ɗan guzirinsa na abinci da zai zo ya zama a nan. Ga nan wato 'yan uwa su ma haka daga ƙasar Somaliya, wanda ga su nan za mu gansu su ma, tawagarsu ta sun samu, wasu daga cikinsu sun iso. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ka ba mu. Alhamdulillah. Salamu alaikum, Somali. Alhamdulillah. ما شاء الله، أتينا، وصلنا، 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 الحمد لله، من نيجيريا. الحمد لله. إيه. حذاري، حذاري يا أخي، والله هذا مكان صعب، مكان تزل فيه الأقدام. والله، والله، حذار، حذار. To, alhamdulillah, mun iso wannan waje na wato raudan, ai, waje na Jabal Nur, kogon Hira. Alhamdulillah. Masha Allah, masha Allah, masha Allah. To, أين الطريق؟
ما في هنا، ما في.
الله. نعم، نعم. To, na'am, na'am.
نقدر ننزل من هنا؟
ليس هناك طريق. الطريق.
طيب، من وين أروح؟
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
أرجع يعني، ها؟
To, nan shine tsugugun kogon Hira, wanda sai dai mutum ɗaya ya wuce nan. Alhamdulillah. Ta nan ake shiga a wassala zuwa ga wajen da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga, sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah. Bari mu shiga kogon Hira da sunan Allah. Bismillahir rahmanir rahim. To, alhamdulillah. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Nan ne hanya zuwa ga kogon Hira. Ya Hayyu ya Qayyum. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. To, Malam Nazifi, kun riga ni isowa ashe. To, alhamdulillah. Alhamdulillah. To ma mun shiga layi na samu. Alhamdulillah. Masha Allah. Alhamdulillah. To, alhamdulillah, ga mu nan mun iso kogon Hira, wanda mun ɗauki dogon zango. Layi ya yi yawa. Amma yanzu alhamdulillah duka ga mun zo cikin yardan Ubangiji. Matakali ɗai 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 har matakala 1040 wanda muka taho zuwa wannan waje. Mun yi ƙoƙarin mu tara wannan bidiyo ɗin. Ga Sheikh Munir.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am, tafaddal. Alhamdulillah. Na'am.
Mun gode wa Allah da samun mu a nan. Kuma wato ni na tabbata duk wanda ya zo nan to zai samu wata irin nutsuwa, saboda ko ba komai zai ƙara bayyana maka wane ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a bashariyar shi sallallahu alaihi wasallam. Gano wannan wurin kaɗai, ni tunda na tsaya a nan, tunanina ya bani kafin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaɓi wannan wurin don ya riƙa zowa ya tahannathu fihi, Ma'ana yana bauta ta wasu darare, kan ya zaɓe shi a matsayin wurin da zai riƙa zuwa sai da ya gano shi. To gano shin ma, ya Rasulallah, akwai abun mamaki. Nan Sayyida Khadija, Allah ya ƙara mata yadda, take tahowa ta ɗauko zad ta kawo Sayyidina Rasulullah, ko da yake wasu ruwayoyi suna cewa shine yake komawa gida ya je ya sake shiri ya sake dawowa. Ba wanda zai fahimci menene nan, ya wurin yake, sai wanda ya zo ya hau ya gani.
Gaskiya.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaɓi ya keɓance wa mutane. Kai dai ka sani wannan wurin, to duk wanda ya zo ce zai shiga, daman ya yi nesa da mutane, ba wanda zai iya zuwa inda yake.
Gaskiya ne wannan, gaskiya ne.
To in wani abu yana nuni zuwa gare shi, shine koyin da shi da sufayenmu suke magabata, shine halwa. Ka keɓance da mutane, ka fuskanci Ubangijinka. Allah ya ba mu albarkar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya saka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da mafi alkhairin abin da ya saka ma wani abin halitta.
Amin, albarkar manzon Allah.
Hakika ya Rasulullahi, qad addaita al-amana wa ballaghta ar-risala wa nasahta al-umma. Jazakallahu khairal jaza'i ya sayyidana ya Rasulullah Wa arina min barakatihi wa an yaj'alna fi silki ahibbaihi allazina yuhibbunahu mahabbatan sadiqatan, sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Masha Allah, mun gode wa Allah, mun saurari takaitaccen jawabi daga Sheikh Munir, wanda duk wanda ya gani zai ga alamun jigata.
Wallahi a gigice take, wallahi. Wallahi a gigice take.
Karara an gaji, ya samu gajiya, wanda wato matakala ce an tako ta, ga kuma azumi. Alhamdulillah, duka muna kan layi, wanda ga cikin rauda, a cikin gar na Hira, wanda nan dutsen kansa ana ce masa Jabal Nur, dutsen haske, wanda kuma shine mahbat na wahayin Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka fara yi wa Annabi. Hadisin nan na Sayyidatuna Aisha wanda yake cikin Sahih Bukhari na cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatahannasu, Annabi yana zuwa nan yayi ibada na wasu kwanaki. Idan ya zo da kayan guzuri lokacin na shekara 40, in ya zo da kayan guzuri ya zauna ya ƙare, sai ya sake komawa gida a wannan shekarun nasa sallallahu alaihi wasallam. To haka lokacin Annabi yake hawa, babu matakali, babu matattakali. To nan yana da sabon da ya sa muka dage muka haska wa al'umma shine, wato akwai alkhairin haskawan. Zai zamto da yawa wasu sukan ga annabta kamar lamari ne na wasa. Wannan babban al'amari ne. Ka san dai in ba Allah mutum ya zo nema ba, ba yanda za a yi mutum ya zo har nan ba komai ba, ya zo har iya nan ya zauna ya yi ibada, babu wani makusanci, babu nan lokacin nan duk jeji ne. To amma gashi, alhamdulillah, albarkan Annabi mu ma sawun mu ya zo nan, wanda gabaki ɗaya duwatsu ne gabaki ɗaya. Gaba ɗaya nan kusan Makka gaba ɗayanta haka take, duwatsu ne ta ko ta ina, ko ta ina duwatsu ne. Lokacin nan kuma jeji ne, amma babu tunanin abin tsoro ko wani abu, wanda har zuwa yanzu birrai sukan iya zuwa nan akan gansu. Kuma a irin yadda ya tabbata mana tarihi, akwai Jabal Thawr, wanda Jabal Thawr ɗin nan ya fi wannan dutsen, amma haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau a lokacin yana da shekaru sama da 50, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To, Allahumma salli wa barik wa sallim wa majjid wa sharrif wa karrim ala sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am, la'allaka.
أنا يوسف من بنغلاديش.
الحمد لله. تتكلم العربية؟ تتكلم العربية الفصحى، ولكن لأن هناك أصدقاء يتابعوننا، لعلهم يستفيدون من كلماتك إن شاء الله. نعم.
الحمد لله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على سيدنا محمد
صلى الله عليه وسلم. الاسم أولا بالتقديم.
أول اسمي يوسف من بنغلاديش.
الحمد لله.
دهاكا.
نعم.
أنا أستاذ في المدرسة العالية.
الحمد لله.
ما شاء الله. أنا حديث المشكاة الشريف.
الحمد لله.
ترمذي، ابن ماجه.
الحمد لله.
أنا أستاذ في مدرسة دار الفلاح دار ढاका.
الحمد لله.
ما شاء الله.
ادعو منكم.
To, الحمد لله، والله فرحنا بهذا التقديم. الحمد لله. وهناك هذا الأخ معنا.
أخي الصغير.
أخوك الصغير. الحمد لله.
أنت من صوماليا؟
ليس.
من بنغلاديش.
بنغلاديش. الحمد لله، الحمد لله.
كأنك
الحمد لله. وأنت أيضا.
أنت تشابه الهنديين.
أنت وأيضا هو.
أنا ما في، أنا من جيزان.
من الله أكبر، الله أكبر.
من جيزان، من الجنوب.
جيزان؟
وحتى تخطيت بقدمك إلى هنا.
نعم.
هاي، وكيف ركبت الصعوبات؟
العمرة.
الحمد لله، العمرة. نحن من نيجيريا.
أنا من اليمن.
من يمن. هذا يمني. الإيمان يماني والحكمة يمانية. الله أكبر. نفرح برؤيتكم.
Ya ji daɗi, ya ji daɗi ga wasu suka yi.
الحمد لله. تفضل.
الله تبارك وتعالى أن وجدنا هنا
الشيخ منير يلقي طبعا باللغة العربية إن شاء الله.
كوكبة من الإخوة المحبين لسيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم من شتى دول العالم، وهذا الأخ الذي كان معي هنا من دولة الهند، هند، بنغلاديش.
بنغلاديش.
بنغلاديش، من بنغلاديش، وكذلك بعض من الهند كهذا الأخ من هند يعني إنديا.
وهذا من يمن. وذاك من جيزان.
وهذان الرجلان من يمن.
ما شاء الله.
سوف يأتي إليك.
وقال فيه سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإيمان يماني، أهل الخير وأهل البركة. الرسول عليه الصلاة والسلام دعا الله.
نعم، الشيخ أبو الفتح أيضا.
وهذا إن دل على شيء إنما يدل على الروابط القوية التي أوجدها الإسلام قبائل شتى.
هكذا والله. بيننا. والله والله. والرسول عليه الصلاة والسلام دعا الله تبارك وتعالى أن يبارك في اليمن وأن يبارك في الشام، ونسأل الله تبارك وتعالى أن يمد علينا من بركات اليمنيين.
آمين، آمين.
أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأن يجمعنا كلا في مقعد صدق عند مليك مقتدر بجوار سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وأن لا يحرمنا الله تبارك وتعالى بركة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ندعو الله تبارك وتعالى بجاه هذا الوقوف وبجاه هذا المكان الذي أهبط الوحي وأنزل على رسول الله صلى الله عليه وسلم القرآن أول مرة، أن يفرج عن المسلمين وأن يدمر أعداء الدين وأن يرد للإسلام مجده وعزته بجاه سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. ونسأل الله تبارك وتعالى أن يردنا إليه ردا جميلا بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. A kwance kwantar sai da komai. Ga mu yanzu muna jiran layi na shiga wajen da ma'aiki ya yi ruku, ya yi zama na halwa. Nan shine kogon Hira. Wanda alhamdulillah ga Shawal Fati ya koma san kira ya tarera wa annabi yabo. Ga su Malam Abbas.
Muna layi.
ये ऐसा ही रखल बा, पहले से बाकी रखल।
Shawul Fati yanzu zai gabatar da nafila insha Allah. Layi, bismillah, masha Allah, alhamdulillah. To alhamdulillah, ga mun samu mun shigo. Alhamdulillah, alhamdulillah. Sayyidi Malam Abbas, masha Allah. To alhamdulillah. Maulanmu Shehu Ibrahim yana faɗin wani baiti, yana ce: "Wa hasbi ara shay'an ra'ahu Muhammadun wa anzilu ardan kana fiha wadha'i." Ya ce ya ishe ni dukkanin biyan bukatu idan dai har zan ga abin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya kalla da idansa, kuma in sauka a garin da manzon Allah sallama yake cikin garin. Wannan ya halatta hakan na je shi. Muradu hajijil bahirati jami'ihim jinanun min al-huri wal khawal wa asbi ara shay'an ra'ahu Muhammadun. Alhamdulillah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin.
الحمد لله رب العالمين.
Wannan ta yi.
بعد الصلاة.
Salli ta idan.
Subhanallah.
In kana ji na ka buɗe data.
Bara in shigo? Ko za ka
Shiga, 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 shiga dai.
Shigo, Ci gaba da
Kai za ka shiga ne sai ka kira.
Bismillah, bari mu gabatar da
Abin ba yawa ba ne, ka san shi Allah yana ji.
Bismillahir rahmanir rahim.
Aka ranka Allah hattara.
اقرأ باسم ربك الذي خلق.
Yawa.
اقرأ ربك الأكرم.
An motsa aka kalla. Eh. Hello, Kebi.
An ila sallah. Allahu akbar. سمع الله لمن حمده.
Ai mana hoto aka kalla ana.
الله أكبر.
Ina wayan nan?
Ya ta.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أرأيت. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب. الله أكبر. سمع الله لمن حمده.
Baya jinka? Ko bacci yake ko?
Ya tashi har ya daga.
Wane ne?
Wani ƙani nan da yake son kira.
Ok.
Daman da Imo ne, in kira shi normal ne.
Ok, kuma yanzu Sa ba
Assalamu alaikum warahmatullah.
Dabo.
Assalamu alaikum.
Wannan nan take so ta shigo.
Wasu ne? Wasu ba ne ba da mutum.
Yawa, yi mai hoto. Yi mai hoto.
Allahumma salli ala sayyidina. Ina so a yi min guntun
Why he out here? Why he out here?
Na'am.
Na ce na so ne guntun bidiyo, ka hana ni, ka ce za ka yi, ni kuma ina son guntun sa ne ina sallah.
A to ai ban sani ba, na ce maka ina yin bidiyo, amma ban san cewa kana son guntu ba ne gajere.
Ba damuwa, in kai zan yanke ai. Zan yanke. Kar ka tsayar mana.
Mene bidiyo?
Eh.
A ya dama kawai in na ɗauka kawai kamar ga wannan sallah. Ai ba za a sa full ba.
Eh, shikenan.
भैया, वो तो ऊपर सुन लिया उसने तो।